Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 15. Duka suke kaiwa Baffa, shi kuwa yana karewa da zungureriyar bindigar hannunsa. Duk yadda suka so kai shi ƙasa don su samu damar ɗauko Maryama, abin ya ci tura. Harbi tare da suka da wuƙa suka juya kai mishi, amma sam bai kama shi. Sai ma dama da ya samu ya harbi biyu cikin ɓarayin, suka zube a ƙasa matattu. Hakan ya yi mugun tada musu da hankali. A fusace suka juya kai masa duka da sanduna. Wannan karan kam sun soma yin nasara a kansa, don cikin 'yan sakwanni suka kai shi ƙasa. Wani cikinsu ya tsallake shi zai shiga ɗakin, ya harbi ƙafarsa da ƙaramar bindigarsu da ta faɗi ƙasa ya samu damar ɗauka. Ihu ya tsala ya dawo da baya. Baffa ya kuma harbinsa a baya. Ganin ya kashe musu mutum uku rairas, sai suka arce a guje. Buba ya ɗauki sanda ya ƙwala wa Baffa a gadon baya. Baffa ya ƙarasa zubewa a ƙasa yana fidda numfashi. "Ai wallahi sai na yi wa ɗiyarka kaca-kaca kuma a shimfiɗarka." Buba ya yi furucin tare da nufar ɗakin Baffa. Saukan mahaukacin duka ya ji a ƙirjinsa, abin da ya sanya shi dawowa da baya yana ihu, don ji ya yi kamar an fasa masa zuciya. Saukan gora ya ji a bayarsa, ko da waiwayo da Baffa ya yi arba tsaye saman ƙafafunsa. Kafin ya dawo duniyar tunani, Baffa ya rufe shi da bugu, da ƙyar ya samu hanyar gudu. Yana fitowa waje, ragowar ɓarayin nan suka buɗe masa wuta, sai da suka yi masa fata-fata da bullet sannan suka shige ɗauko gawar 'yan uwansu. Lokacin Baffa ya samu shiga ɗakinsa, ya zube rubda ciki. Maryama ta sanya shi a gaba sai kuka take yi. Dama ɓarayin sun dawo kashe Buba ne, tunda shi ne ya ja aka kashe musu 'yan uwa a banza. Tamkar walƙiya haka Baffa ya tashi ya fito, suna ganinsa suka saki gawarwakin suka tsere tare da nausawa cikin daji, suka nufi inda 'yan uwansu ke jiransu waɗanda suka yi gaba da shanun. Dafe da bango Baffa ke cewa, "Sai in bana numfashi zan bari a keta miki haddi Maryama. Ina son ki sosai ɗiyata, alƙawarin da na ɗauka a kanki sai na cika shi da yardan Allah." Kamo shi ta yi cikin jan numfashi tamkar mai ciwon asma. Ta shiga da shi ɗaki ta kwantar, ta kife kanta saman ƙirjinsa, ta kuma sakin kuka mai tsuma zuciya. "Bar kuka Maryama, tashi ki yo alwala, ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta min zancen Allah. A nan warakar dukkan tsanani take." Ya yi maganar a hankali. Tashi ta yi ta yi alwala, ta zura dogon hijabi, ta zauna gabansa ta soma karatu cikin disasshiyar murya. Tana yi tana kuka, hannunta ɗaya cikin na Baffa, tana jin motsin harbawan jijiyarsa don gani take tamkar mutuwa zai yi. A haka subahi ta riske su. Baffa ya ɗaga mata hannu alamar ta dakata. "Ɗauro alwala, lokacin sallah ta yi, in kin idar sai ki taimaka min nima in yi." "To Baffa, sannu, Allah ya saka maka." Murmushin ƙarfin hali ya yi kawai. Bayan ta idar, Baffa ya sha addu'a mara adadi, sai dai sam ba ta yi wa ɓarayin baƙar addu'a ba. Ta dai bi su da ta shirya. Wannan ɗabi'a ta Baffa ce, sannan kuma koyi ne da halin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa Allah da manzonsa suna son mai yawan haƙuri kuma mai yawan yi wa bayi addu'ar alkhairi. Idan har bawa ya zamo mai wannan ɗabi'u, to ya sani Allah zai ishe sa a dukkan lamuransa. Sannan duk mai nufinsa da mugun abu, da izinin Allah ba zai taɓa samun sa ba, domin kariyar Allah na kewaye da shi. Sosai Allah da manzonsa suke alfahari da irin waɗannan bayin. Ya Allah, ka wadace mu da haƙuri tare da hasken zuciya. Amin. Duk yadda Baffa ya so ya gabatar da sallar subahi, kasawa ya yi, domin ko zama ya kasa balle tafiya, lamarin da ya yi mugun ɗaga wa Maryama hankali. Ta rungume shi.
Ta yi ta ci gaba da kuka, shi dai haƙuri yake bata tare da nuna mata cuta ba mutuwa ba ce, ta bar wa Allah komi. Baffa, na kasa ne, ina jin kewan nan zai tabbata gare ni, tabbas zan rasa ka tare da Hamma. A'a Maryaman Baffa, na gaya miki muna nan tare da ke da yardan Allah, ni dai fata na ki daina kuka, ki yi ta min addu'a samun sauƙi, kin ji? Gyaɗa kai ta yi tare da share hawaye da bayan hannunta wanda tana sharewa wasu na zubowa. Rigar Arɗo Jummai dai ranar ba wanda ya halarci masallaci gabatar da sallar subahi saboda na'ibi bai kira sallah ba, lamarin da ya kuma jefa al'umman rigar cikin tsoro. Sai da gari ya yi haske tangaras sannan mutane suka soma fitowa tsilli-tsilli. An sami gawar Arɗo a wurin garken shanunsa yayin da ya fito don ƙwatar haƙƙinsa suka yi ido biyu da Buba. Take ce su kashe shi, aikan suka aikata, ba wani jinkiri suka harbe shi. Na'ibi a bakin masallaci aka samu don ma'abocin raya masallaci ne da sallar dare, shi ma Buba ya sa a kashe shi. Haka an sami gawarwakin mutum huɗu ciki har da abokan Buba biyu, su ma duk sun yi ido biyu da shi ne hakan ta kasance gare su, sabida ya ce barinsu a raye barazana ne a gare shi. Duk aka tattara su har da gawar Buba aka wanke tare da yi musu sutura aka miƙa su makwancinsu. Daga nan ne aka dawo gidan Baffa suka ɗauki gawarwakin ɓarayin suka wurgar cikin tsohuwar rijiyar wacce ke nesa da rigar. Sosai suka jajanta wa Baffa. A maƙwabtansa aka samo mai maganin gargajiya ya ba wa Baffa. An dai gode Allah, amma dai babu ci gaba don har lokacin bai iya zama. Zuwa yamma majiya ƙarfi cikin samarin garin suka kai shi bayi suka taimaka masa yi wanka tare da ɗauro alura. Bayan ya suturce jikinsa sai ya rama sallolin da ake bin sa a jingine da bango. Sosai mutanen rigar suka ɗauki dangana akan kwashe musu shanun da aka yi, wasu dai sun yi hijira tare da matayensu gami da 'ya'yansu saboda sun tsorata ainun da lamarin. A cikin kwana ɗaya da afkuwar baƙon lamarin, rigar ya koma sai 'yan tsiraru suka yi saura. Jin daɗi ya yi ƙaura a gare su, kowa cikin jimami yake, kuma Baffa ya ƙi sanar da su cewa Buba ya ba da damar kawo musu hari. Hakan ya hana Maryama faɗa don ya ce faɗar babu amfani tun da aikin gama ya gama. Wannan kenan. Abu Sufyan tun da ya isa Maraɗi yake fama da faɗuwar gaba, addu'a yake yi amma abin sai godiyar Allah. A haka ya ci gaba da gudanar da lamuran cikin rashin kuzari. Da dare kuwa ya kasa barci sabida ya kulle idanunsa Baffa da Maryama yake ganin cikin mawuyacin hali. Alwala ya ɗauro ya raya daren da nafilfili. Washe gari duk yanda ya so tahowa gida hakan bai yiwu ba saboda cinikin raƙuma bai kammalu ba. Bejin zai kai kwanaki 3 a garin Maraɗi. Dama sun yi da direban motar da ya kawo shi cewa zai je kusa da rigarsu, don haka ya jira shi nan da kwanaki 3 su koma tare. Wannan maganar sun yi sa ne gaban wani mutumi da suka ɗauko a bakin hanyar shiga garin Maraɗi. To abin da ba su sani ba, shi ɗin ɗan sa ido ne ga 'yan fashi, kuma tuni ya fahimci dukiyar Abu Sufyan ne, don haka suna sauke shi ya garzaya ya ba wa 'yan uwan shi bayani da ranar komawa Abu Sufyan har da sunan rigarsu. Sun yi mashi shiri na sosai wanda shi sam bai da masaniya a kai. Da yammacin kwanansa na ɗaya Allah ya taimake shi dukkan cinikin ya kammala, aka ba shi kuɗaɗensa duk akan idanun 'yan fashin nan. Washe gari Abu Sufyan na idar da sallar subahi ya yi haramar komawa gida ba tare da sanin kowa ba, don hatta da dillalan kasuwan tare da direba bai sanar musu da tafiyarsa ba. Cikin ikon Allah waɗanda 'yan fashin suka sanya gadinsa sun tafi sharholiyarsu, don haka su ma ba su san da tafiyarsa ba. Ya iso rigar ana dab da yin sallar azuhur. Tun daga farkon garin ya fahimci babu lafiya saboda jin rigar shiru kamar an yi mutuwa. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya iso ƙofar gidan Baffa ya ga babu kowa. Tsaye ya yi shiru yana nazarin abin da ke faruwa rigar ya sanja haka. Sannu da hanya Abu Sufyan, Ila abokinsu ya ce da shi sadda ya fito daga cikin gidan Baffa.
Kasa amsa mishi yayi ganin yadda ya koma cikin a kwanaki biyun da bai gansa ba. Ciwo kai halan Ila? Ai abin da ya faru da mu gara ciwon, Allah na tuba. Ya kai ƙarshen maganar cikin matsar ƙwalla. Me ya faru? Ka shiga ciki dai Abu Sufyan. Daga haka Ila ya bi gefensa ya wuce. A take jikinsa ya ɗauki rawa, ya faɗa gida a sukwane yana kiran sunan Maryama. Lokacin tana zaune gaban Baffa, kunu take bashi domin ya soma samun lafiya. Ɗakin ya shiga sai ya yi turus yana kallon su. Sannu da dawowa Hamma, Maryama ta ce cikin son danna kukan da ya taso mata. Gaban Baffa ya zube ya kamo hannunsa, idanuwansa har sun kaɗa. Tuni jijiyoyi suka fito masa raɗa-raɗa a saman goshi, alamun tashin hankali ya bayyana gare sa. Baffa, haka ka koma? Me ya same ka da bana nan? Me kuma ya faru da jama'ar garin nan? Na ga kamar an yi shara, babu motsin kowa da na dabbobi. Ya jero masa tambayoyin cikin rawar murya. Maryama, kawo masa ruwa da abinci tukunna, in ya warware gajiya sai a yi masa bayanin abin da ya faru. To Baffa, ta amsa. Abu Sufyan ya dakatar da ita. Ba zan iya shan ko ruwa ba in har ban sami bayanan abin da ya faru ba. Ba na son sakarci Abu Sufyan, maza ka ci abinci na ce. Ba dan ya so ba ya gyara zama gaban Baffa. Ganin haka Maryama ta fice ɗauko masa abinci. Tana ajiyewa Baffa ya ce, "Zauna ku ci tare Maryama, saboda ina lura da ke tun da abin ya faru, in ban da ruwa ban ga kin ci komai ba." Ba musu ta zauna ta soma cin dafadukar shinkafa mai manja wacce ta wadatu da kayan lambu. Girkin da Baffa ya matsa mata ta yi kenan don ya san a kowane lokaci Abu Sufyan zai iya dawowa. Kuka da hawaye har da majina Abu Sufyan ke yi jin abin da ya faru. Buba kam ya sha zagi cikin ransa saboda Baffa ya hana Aiba tashi don yanzu ya zama mamaci. Kulawa ta musamman Abu Sufyan ke ba wa Baffa, ɗaukansa yake tamkar wani jariri, sam baya jin nauyinsa, ya yi masa wanka, ya bashi abinci a baki. In lokacin sallah ya yi, ya yi masa alwala, ya zaunar da shi inda zai ji daɗin gabatar da sallah. Shi da Maryamu duk sun katange hayan da zai ce wash, saboda ba su da aiki sai ba shi kulawa tare da labaru masu ɗebe kewa. Duk da yana cikin larura ta rashin lafiya, amma cikin kwanakin ya ƙara kyau da kwarjini. Haƙiƙa yana alfahari da wannan baiwa da Allah ya yi masa na samun ɗiyoyin arziki irin albarka. Sai dai masu jinyar nasa duk sun rame, musamman Maryama wacce ƙasusuwan wuya suka fito mata tamkar a zirara hatsi ya zauna. Shi kan Abu Sufyan abubuwa da yawa ne suka haɗe masa: ciwon Baffa, tunanin umminsa, ga na Maryama wacce a 'yan kwanakin yake hana masa barci, sai kuma yawan jin faɗuwar gaba da ke damunsa, amma shi ya dangana lamarin da cutar ulcer da ke barazanar kama sa saboda rashin mai da hankali wurin cin abinci yadda ya dace. To, a nan za mu tsaya.